Yaba damben mutuwa ana yi mai kuyi, walla bi ba biɗo shago ba, mai bugu kama da azazza da abduga da da.
Aliyu Muhammad, shin ko ka san cewa wasan ƙarshe na gasar damben mota wanda garkuwacin ɗan Alin ta saka za su fafata za a yi shi ne a filin wasan damben gargajiya na Tambol ɗin Sokoto da ke kusa da kasuwar duniya a cikin garin Katsina?
Tabbas Muzammil, ai ka san sakamakon gyare-gyaren da aka na zamani a gidan damben Tambol ɗin Sokoto wanda yake daura da kasuwar duniya da ke jihar Katsina, shi yasa suka dawo da wasan wannan wuri.
To Aliyu, ko ka san cewa wannan wasa zai zama wasan ƙarshe mafi jan hankali na wannan shekara? Duba da yadda aka fafata wannan wasa sama da sau 11 a garuruwa daban-daban, amma har yanzu damben bai yi gwani ba, babu wanda ya faɗa tsakanin su.
Kaka ƙara kaka Muzammil, ka san wannan karin damben sai ta yi kisa, sai in ce sai an ci ƙasa tunda ta haɗa a wasan ƙarshe, don haka sai wani ya faɗi. Kowa kake ganin zai nasara tsakanin ɗan Alin Bata Isarka na ɓangaren kudu da garkuwancin da sarkin dambe na ɓangaren Gurmaɗa a wajen lashe wannan zankaɗaɗɗiyar mota?
To ma abota kallon wasan damben gargajiya a kwana kuke a faɗin Najeriya da ma sauran duniya baki ɗaya. Ku dai kawai ku yi tururuwa domin zuwa kallon wannan wasa wanda zai gudana a yau Asabar 26 ga watan 12 na wannan shekara da muke ciki a gidan wasan damben gargajiya Tambol ɗin Sokoto da ke daura da kasuwar duniya.
Don haka ma'abota kallon dambe na jihar Katsina da kuma maƙotan jihar Katsina, kar ku bari a baku labari a wannan dambe. Kuɗin shiga ₦1,000 ne kacal, sai kun zo. Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin.
In ka ji an yaba damben mutuwa ana yi mai kuyi, walla bi ba biɗo shago ba, mai bugu kama da azazza da abduga da.